Sunana Tina, kuma ni pharmacist ce, ina kuma yin addini ne wato na Hindu. Dr. Zakir, ina so in yi tambaya ne. Na san kuma kai ma ɗan Indiya ne, amma ban sani ba ko ka san da cewa wato akwai wani al'ada wato wanda yake faruwa a tsakaninmu 'yan Indiya, wato na wani yanayin tsari da ake sawa a je wato a tsinci wani ganye, wanda da wannan ganyen ake zuwa kuma sai a tuntuɓi wani wanda zai baka bayani in ka samu ganyenka. To sai ka ga idan ka yi hakan kuma komanka yana rubuce a ganyen da sunanka da sunan iyayenka da komai. Kuma bugu da ƙari har ma abin da zai faru nan gaba wato a rayuwanka duk yana nan a rubuce a wannan ganyen. To hakan ne ban sani ba ko ya kasance ne wato tarihi na mutanen Hindu ko kuma temple ne kawai suka ƙirƙiro hakan ko kuma ya gaskiyansa. To kuma shi ne tunanina, na ce tunda dai komai an riga an rubuta kuma ana, to kuma na ce in aka dangana shi da addini wato na Hindiya da kuma Islam, to ya matsayinsa yake yanda ya dai shafi imanin mutum musulmi ko kuma wannan ɗan Hindu. Ƙanwata ta yi tambaya akan cewa akwai wasu ɗabi'u da ake wato a ƙasan Indiya na ɗaukan ganye wanda hakan yake faɗan abin da zai faru. To akwai abubuwa da mutane suke daban ba lallai wai daga littafin su ba ne. Kuma akwai mutane da dama wanda suke cewa suna faɗan wato abu wanda ake kiransa fortune teller, abin da zai faru wato nan gaba. Irin su kuma suna nan da yawa wanda zaka gansu wasu suna nan a bakin hanya sai su saka kati, sai ka ga mutum ya je ya ɗauki wannan katin, sai su karanta ma katin su ce ma ga abin da zai faru da kai gaba, ko kuma ka je ka sa wato shekarunka a cikin wani mashin, su ma su zo su ce ma ga abin da zai faru gaba. Ana yin hakan a gurare da dama, kuma masu yin hakan suna samun kuɗi a gurin mutane da dama. To akwai abin da ya taɓa faruwa, wani likita wato na psychology a wata jiha, kuma yana koyarwa da ɗalibai da sun kai mutane 100. To wata rana da sati ya ƙare sai ya ce to zai gaya musu rayuwansu da ya wuce da a baya nan kowane ɗalibi. To sai kuma ya rubuta ma kowane ɗalibi, sannan kuma ya ba su kowa daban-daban. Ya ce zai umarce su kowa ya buɗe karanta su gaya masa fasantacin daidan da ya yi. Ka yi tunani fa, rayuwansu na baya ce zai gaya musu. To bayan ɗaliban sun buɗe, to ina tabbatar maka kashi 95 daga cikin ɗaliban abin da suka ce wannan profesan ya yi daidai sama da kashi 90. Kashi 5 kuma suka ce ya daidai kashi 80 ne. To amma tsarin da ya fi shi ne abin da ya rubuta profesan duk abu kusan iri ɗaya ne. Yanzu misali wanda suka je gurin wannan mashin ɗin, sai mashin ya ce musu wani abu mara kyau wato zai faru da su a tsakanin kwana 10. To ga mai tunani wani abu zai iya bakanta maka rai a tsakanin. Wasu daga ciki sai mashin ya ce musu a kwana 10 abin farin ciki zai faru. To ga mai tunani zai wuya kwana 10 ya wani abu faranta maka rai ba. To da daman irin wa'annan abubuwa da suke magana akan abin da zai faru gaba, wankin ƙwaƙwalwa ne. To abin da ya sa nake son wato ƙarin bayani, ni wato ‘yan uwana ne suka ɗauke ni suka kai ni, kuma da muka je sai aka zo aka samu wato ganye na. To da suka karanta min wato wannan ganyen, tuni kuma kaga ɗaliban science ne, to shi sa nake so in tabbatar da cewa hakan gaskiya ne ko kuma kawai faɗi suke. Saboda na ga a lokacin da muka je suka ce wannan ne sunan mamanki, kuma na ga sun faɗa dai. Haka ma da suka faɗi sunan babana. Kuma bayan nan abubuwa da ya faɗa da dama dukansu kuma na ga sun zama daidai ne. To na ga kamar dole mutum ya yarda, tunda ni ba da wani hanya wato da zan bi in iya duba gaskiyan hakan ko kuma a'a. Kuma zan iya tunawa ina shekara 16 ne aka kai ni wannan gurin, a lokacin ma kuma ya faɗa mun ya ce mun shekaru na 16. To kuma na ga a cikin abubuwa wajen guda 10 duka guda 8 ya faɗa daidai. To shine nake ta tunanin ya suke yi hakan yake iya faruwa, ko kuma dai akwai masu baiwan hakan ne, ko kuma imani ne, ko kuma ƙarfin ilimi. Gaskiya na ruɗe na rasa inda gaskiyan yake. Zan zo har gurin ƙanwata, ina gamawa za ki samu wannan ansan ma. Kamar yadda nake faɗi, ba komai suke yi ba illa wankin ƙwaƙwalwa, kuma suna yin haka ne ba don wani abu ba sai don su samu kuɗi mai sauri. Abin da Kur'ani ya faɗi na faɗi a bayani a Suratul Ma'ida sura na 5 aya na 19.
Ya alladhina amanu
Ya ku wanda kuka yi imani, ƙaurace ce ma shan giya da caca da ambaton duwatsu domin yin yanka da kuma yin camfi da kibiyoyi.
khamru wal wal ansabu Rijsun min amali shaitan.
Duka aikin shi ɗan ne.
Fajtanibu la'allakum tuflihun.
Ku ƙaurace ma wa'innan hanyoyin. To ke ga Kur'ani ya kira giya, ya kira caca da kuma yin camfi da yin yanka domin duwatsu da kuma faɗin gaibu. Ya ce wannan duka ayyuka na shiɗan ne, ku ƙaurace musu domin samun nasara. To kin ga Kur'ani bai ce ba wanda zai iya faɗan abin da zai faru gaba ba. To a nan musulmai da dama ba su fahimci abin da Kur'ani ya faɗi ba. Ya ambaci shan giya, caca da kuma camfi da yanka kuma domin duwatsu. Kur'ani ya ce wannan hanyoyin shiɗan ne, ku ƙaurace. Kur'ani bai ce ba wanda zai iya tsinkayo abin da zai faru gaba ba. To amma fa ki sani da dama da suke cewa sun san abin da zai faru gaba suna yi ne kawai don su samu kuɗi da sauri. To daga bayanin Kur'ani da kuma faɗin hadisai na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mun zo mun san cewa wato akwai aljanu wanda suke sauraron abin da zai faru sai kuma su zo su faɗa ma wasu wato daga cikin mutane.
To shine aka ce mu musulmai kar mu shiga wannan layin saboda Allah ya haramta. To kin ga hakan baya nufin cewa ba wanda zai iya faɗan abin da zai faru gaba. To amma da dama wanda suke cewa za su iya yin hakan ƙarya suke yi. To amma a cikin mutane za a iya samun wanda za su iya faɗan abin wato da zai faru gaba, amma mu kuma mutane, to amma mu musulmai an riga an haramta muna mu shiga abin da ya shafi haka. To ko daidai suke faɗi ko ba daidai ba, mu Kur'ani ya haramta mu yin haka. Kuma ba wai Kur'ani ya ce ba za a iya ba, akwai wanda suke cewa suna karanta tafin hannu. To kuma wasu lokutan sai kaga kashi 50 ko kuma kashi 70 sun faɗa kuma ya zama daidai. Kaman ka wurga kwabo ne, kashi 50 zai iya fitowa guri ɗaya. Wani sa'in kuma ya kasance saɓanin hakan. To kin ga wasu daga cikin mutane sukan faɗi ne su yi dace. To kuma da yiwuwan kaɗan wato daga cikin mutane a samu cewa suna da zuciyan ganin abin da zai faru gaba, wato su tsinkayo abin da zai faru gaba. An faɗa a hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma mu musulmai an riga an hane mu. An hane mu yin bakin tsafi, an hane mu kuma faɗin abin da zai faru gaba. Me yasa aka hana mu? Saboda zai cutar da mu. To a wannan bayanin ƙanwata, mu a matsayin mu wato na musulmai an riga an haramta mana. Za a iya samun wasu amma kaɗan ne wanda za su iya faɗa miki abin da zai faru da ke ko kuma abin da ya faru can baya. Mutane na ce miki kaɗan, amma kuma mu musulmai kin ji na gaya miki cewa an riga an hane mu. Kin ga fito a jerin doka da aka hane mu wato shan da yin caca. To shiga wannan layin abu ne mara kyau kuma haramcacce. To kuma iya abin da zan iya gaya miki kenan, in dai kin yarda cewa wato shi Kur'ani kalma ne na Allah, to abin da zan faɗa. Shi Kur'ani duk abin da kika ga ya hana, to idan kika riga kika shige shi to za ki samu kin yi asara wato a gaba. Da fatan na amsa tambayanki.
To yanzu ne abin da nake nufi, tunda ni wato an riga an mun. Duk da na kasance na so da hakan bai faru ba, kuma yanzu gashi na riga na samu sani, kuma kaga kenan ya rage mun yanke shawari da zan yarda da imani ne ko kuma zaɓin kaina ko kuma faɗin wato abin da aka gaya mun. So yanzu halin da nake ciki, kana ganin cewa zan iya ci gaba wato da bin wannan faɗe-faɗe da suke yi kenan ko ya zan yi?
Ƙanwata ta yi tambaya, ta ce to tunda ta riga ta shiga tana ganin ta ci gaba da yi kenan ko kuma yaya? Na gaya miki babu wanda zai gaya miki abin da zai faru kashi 100 daidai a gaba. Sai dai ki samu a cikin kashi 20 kashi 8 ya yi daidai. Kuma ko an faɗa miki ba za ki san wanne ne zai daidai a cikin abubuwan da aka gaya miki ba. To ke da kanki kin ce wanda aka miki kashi 8 ne daidai. To ba za ki ce wai za ki mai da shi zaɓin ki ba, saboda in dai a magana ne wato na Islam. Islam ya umarce mu da yarda da destiny wato ƙaddara. Yana ma ɗaya daga cikin rukunan imani, mu musulmai ya kamata mu yarda wato da ƙaddara. Kuma zan gaya miki menene wannan ƙaddaran dangane da bayanin Islam. An faɗa a Kur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ce lokacin da aka haifi duk abin da yake kewaye da shi. An faɗa a Kur'ani abin da wannan yaro zai yi kaf Allah ya sani. To amma wannan baya canza wato zaɓin da za ka yi a rayuwanka, saboda shi Allah ne ya baka zaɓin. Misali kuwa kamar malami ne yake koyarwa wato a aji wajen shekara guda. To kafin a yi shekara sai malamin ya ce ya kirdado wanda a cikin ɗalibansa zai zama wato na ɗaya. Ya nuna wani ya ce ga na ɗaya, wannan kuma zai zo da a matsayin na biyu, wannan ɗalibin kuma faɗuwa zai yi. Misali ɗaya ɗan uwana kan ranka ya ɓaci. To kuwa bayan jarabawan wanda malamin ya nuna ya ce zai zama na ɗaya ya zama na ɗaya, na biyu ya zama na biyu, wancan kuma ya faɗi. To yanzu ka natsu ka yi tunani, kana ganin cewa wannan ɗalibi da ya faɗi zai iya cewa saboda malamin ya ce zai faɗi shine ya sa wato ya faɗi? Ya kamata ya zargi malamin? Eh ko a'a? A'a, saboda malamin ya san wannan ɗalibi yana da ƙoƙari kuma yana karatu yana aikin homework ɗinsa da wancan ɗalibin kuma sai da ya je kallon fima-fimai sannan kuma ya je filin wasa ya ta wasansa. Kin ga malamin ya kirdado ne kawai. To haka ma Allah subhanahu wataala sani ne ya riga ya yi, amma bambancin malami da Allah shi na Allah daidai ne, malami kuma zai iya yin kuskure. Malami zai iya zama daidai kashi 99, amma shi kuma kaga Allah yana da ilimi ne na komai, ya kuma san daidai, amma baka sani shi ya baka zaɓi ne kawai. Kamar misali kana tafiya sai hanya ya rabu, hanya ɗaya, biyu, uku na huɗu, zaka iya bin kowanne da kaga dama a ra'ayinka. To ilimin da za ku lura a nan, Allah sani yayi kafin lokacin. Misali ran 29 ga watan Satumba zaka zo wani hanya, to sai Allah ya riga ya san cewa kai zaka zaɓi hanya wato na biyu ne. Ba wai don Allah ya san cewa zaka zaɓi hanya na biyu shi sa ka zaɓa ba, amma dai don Allah ya riga da ya sani cewa tun kafin ka zaɓa shi zaka zaɓa. Domin jin ƙarashin amsan wannan tambaya, ku biyo mu a tashan ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.